Inda za ka je ka ga rubuce-rubucen Kiristoci a Najeriya, su wa suke goyon baya? Isra'ila. Kasanto kuma Isra'ila ma ba wato ainihin Kirista.
Ustaz Ibn Alƙasim Asadul Islam ya yi jan hankali zuwa ga 'yan Shi'an Najeriya dangane da yadda suke shiga cikin Kiristoci, amma kuma idan sun shiga cikin wani yanayi, Kiristocin ba sa goyon bayan su.
Muhimman magana guda biyu da nake so in yi game da ci gaban yaƙi tsakanin Iran da wato Isra'ila.
A daidai wannan lokaci da ake yaƙi tsakanin Isra'il da Iran, 'yan Kiristocin Najeriya suna goyon bayan Isra'il ne, ba sa goyon bayan 'yan Shi'a.
Za ka ga wasu sojoji abin mamaki musulmai ne, amma sai ka same su cikin sahun sojojin wa? Isra'ila. A dai wannan yanayin da ya zama na cewa ta bayyana a duk duniya ba wadda take adawa da daular musulmi da musulmai baki ɗaya irin ƙasar Isra'ila da Amerika.
Insha Allahu a yanzu za mu saka muku wannan tsokaci. Sai dai idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu na wannan tasha mai suna Tashar Musulunci, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu.
Amma tare da haka sai ka ga a cikin sojojinsu akwai musulmi. Muhimman magana guda biyu da nake so in yi game da ci gaban yaƙi tsakanin Iran da wato Isra'ila. Za ka ga wasu sojoji abin mamaki musulmai ne, amma sai ka same su cikin sahun sojojin wa? Isra'ila. A dai wannan yanayin da ya zama na cewa ta bayyana a duk duniya ba wadda take adawa da daular musulmi da musulmai baki ɗaya irin ƙasar Isra'ila da Amerika. Amma tare da haka sai ka ga a cikin sojojinsu akwai musulmi. Abin da zai baka mamaki, hatta ma a Amerika su ma da suke amfani da sojojinsu suna mamaye ƙasashen musulmi suna yin kaka gida, a sojojinsu akwai musulmai. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, wanda Ibn Kathir ya hakaito maganarsa cikin Albidaya wa Nihaya, kan cewa Ibn Taymiyyah a lokacin da ake yakan Tatar, wanda Tatar ya yi ta'addanci wa musulmi Baghdad da sauran al'amura har Syria Damashq kenan, wanda Ibn Taymiyyah shi ya shajja'a mutane wajen yakan gwamnatin da su 'yan tawayen Tatar da jama'arsa a wannan lokaci. Har yayi wata magana wanda shi Ibn Kathir ya hakaito a cikin Albidaya wa Nihaya kan cewa Ibn Taymiyyah ya ce, in kuka ganni cikin sojojin Tatar ko Qur'ani ne a kaina, ya ce ku sare wuyana. Domin wannan magana aka ce ta shajja'a mutane da dama wajen afkawa mutanen wato su Tatar domin tabbatar da sun kawar da sharrunsu a doron ƙasa. Ma'ana ba ma kasantuwa na musulmi ba, in Qur'ani ne na ɗora a kaina mushafinta, sai ya zamana cewa an same ni a cikin sojojin Tatar, ko da ma sallah nake, ya ce a kashe ni. Domin a wani lokacin musulmi ba yi da wani amfani a gan shi a sahun kafirai ko ya sa yunifon ɗin kafirai ana zuwa ana yakan musulmi, ana kashe, wanda zai wahala ka samu su wa'innan mutanen a sahun musulmi ana yakan ko da ba Yahude ne ko Kirista ya shiga ana yakan ba Yahudi, yana da wahala. Abu na biyu, magana ta biyu kuma shine 'yan shi'an Najeriya da Kiristocin Najeriya. 'Yan shi'an Najeriya, ina so idan ku yi wani budewa, duk da sakonnin da na faɗa, duk da kasantuwan adalcin da na yi a cikinsu, wannan bai hana 'yan shi'a sun mun zagi da tsine-tsine, wanda dama ba zai bani mamaki ba don ɗan shi'an Najeriya ya zagi Ahlus Sunna, wannan ba bakon abu ba ne. So amma ina so mu fahimci cewa akwai bambanci hatta tsakanin sunnar da mu muke a Najeriya da yadda Larabawa suke yin ta, da shi'ancin da yau ake yin ta a Najeriya da yadda Larabawa suke ɗaukan ta yau a siyasar duniya. Dan shi'an da yake faɗa da Ahlus Sunna, ina ji tuhuman da 'yan shi'a masu kaman ko maganganu da suka yi ta banza, masu ɗaukan bidiyo su yi kwatin masu haukai su yi zage-zage, wallahi ba na tunanin akwai mutum ɗaya da yawa Kiristocin Najeriya raddin da ya min kan goyon bayan Isra'ila akan ta yi nasara akan Iran. Wanda za mu ga a Najeriya ne fa ake samun 'yan shi'a suna zuwa coci-coci na Kiristoci suna yin haɗaka ta addini, zumunci ranar Kirismas, har wasu lokuta ma su yi hoton Jesus su saka a bana da hoton Husaini su haɗa. Wancan shekaran an yi, shekara 2 da suka wuce an yi.
Amma yau sai gashi mafi yawa daga cikin Kiristocin Najeriya suna goyon bayan Isra'ila ta yi nasara akan Iran. Shin ko meye matsayin 'yan Shi'a kan wannan abin da suke, kuma meye martanin da 'yan Shi'a ya kamata su yi? To daga wannan zaka iya fahimta cewa duk mai da'awar cewa a zo a haɗu a zauna waje ɗaya wai a haɗa kai da wayannan mutanen, yana yaudaran kansa ne kuma ƙarya yake yi. Domin yau gashi nan duk inda zaka je ka ga rubuce-rubucen Kiristoci a Najeriya, su wa suke goyon baya? Isra'ila. Kasanto kuma Isra'ila ma ba wato ainihin Kirista bace. Ba Kirista bace. Ba Yahudiya ne. Kuma Yahudawan nan sun fi nesa, wato Yahudawan nan ma sun fi tsananta ƙiyayya, tabbas sun fi tsananta ƙiyayya akan wa'innan mutanen, amma kuma ta'addanci da kuma wato wulaƙanci sun fi nuna wa Kiristoci mafi da musulmi. Me wannan magana na take nufi? Abinda magana na take nufi shine idan ka je ƙasar Isra'ila yanzu ya nuna kaso mai yawa, kaso a cikin kaso na ƙasar Isra'ila musulmi na da 18, Kiristoci kawai abinda suke da shi bai wuce kashi ko 5 cikin 100 ba, in ban manta ba. Ba su da yawa. Musulmai ma sun fi yawa a ƙasar Isra'ila fiye da Kiristoci. Kuma asali shi kanshi Jesus ɗin, Yesun da suke da'awa, ɗan Falastini ba ɗan Isra'ila ba ne. Ɗan Falastinu ne. Kawai dai Allah ya aiko shi a matsayin annabi ne wani ɓangare na Yahudawa. So amma ka rasa wata dalili shi Kirista yake da shi a cikin littafinsa na goyon bayan mutanen da yake cewa sun kashe Allahnsa, da Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Mu muna kora ma wannan wulakancin da suka ce sun mawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To amma har yau ba za ka nuna wani abin da musulmi yawa Kirista da ya kai abin da Yahudawa suka yi wa Yesun da su suke bauta mawa ba. Har yau ba a samu wani abu ƙwaya ɗaya ba. To amma ka rasa da wani dalili Kirista yake kin musulmi. Yanzu Kiristoci suna goyon bayan Isra'ila akan wato ainihin ƙasar Iran ta yi nasara akan Iran, ba don kuma saboda ko ita Iran ta alakantu zuwa ga musulunci, kasantuwarta tana ɓangaren musulmai ne, kasantuwarta kuma musulmai ke goyon bayan ta a yau. Hatta wannan sarraha da muka yi cewa muna goyon bayan Iran ya ƙara bakanta musu rai, saboda babban abin da kafiri yake tsoro shine haduwan kan musulmi. To kuma wannan karan kan haduwan kan ya tabbata, sai dai wasu wawaye daga cikin 'yan shi'an Najeriya ba su gane abin da muke nufi ba. Me yasa na ce musu wawaye? Kuma me yasa na bambanta shi'an Najeriya da nawa? Da ita kanta daular ta wato gaba ɗaya ai da kwatar tasu ta duniya ita ce Iran. Sai ka tambaya menene yasa Iran take taimakawa 'yan Hamas, kasantuwa mafi yawancin su ahlus sunna ne. Manufa ɗaya ne, shine sun haɗu a ra'ayin siyasa ɗaya na ganin bayan ƙasar Isra'ila, saboda ita Iran tana adawa da Isra'ila. To duk wanda ma zai adawa da Isra'ila, Iran nata ne. Kaga a nan ba fa aqida ya haɗa su ba, siyasa ya haɗa su. To amma ka gaya min abu ɗaya da yake haɗa 'yan Shi'a da ahlus sunna a Najeriya, har ma da 'yan Shi'a zaka samu suna goyon bayan Kiristoci fiye da wa? Fiye da ahlus sunna a Najeriya. Ba abin da ke haɗa ahlus sunna da 'yan Shi'a. Amma ita kanta hedikwatar tasu takan duba maslahar da ya fi kusa gare ta, ta yi amfani da shi fiye da maslahar aƙidarta. Yau wannan manufar ya haɗa su da Hamas, manufar ya haɗa su da wasu ɓangarori na Laraba, hatta yau manufar na nema ya haɗa su da Saudiya a yau. Mu ahlus sunna kuma ka zo ɓangaren mu, duhun kai ya sa wasu lokuta ba ma fahimtar ma asalin aƙidar mu, saboda ba ma iya bambance tsakanin siyasa da kuma abin da ya shafi aƙida. To a wannan babin nake cewa yana da matuƙar muhimmanci mu san me muke yi. Yanzu idan kuka duba ga Saudiya ne, ita ma tana Allah wadai, ta nuna kusan goyon bayanta wa ƙasar Iran, kasantuwar cewa ita ƙasar Isra'ila ita ta fara neman tsokana, kuma ta ma nemi tsokanan Iran ba so ɗaya ba so biyu ba. Amma tare da haka haka Kiristocin Najeriya su kuma suka keke shi, suka rufe ido, suke goyon bayan Isra'ila. Ba su ma duba kusancin da suke da shi ko zumuncin da suke da shi da 'yan Shi'a ba a Lokacin da 'yan Shi'a sukan sassauto da aƙidar su, su zo su nuna wa Kiristoci soyayya hatta akan aƙidar su ta Allah ɗayan, Allah yana da ɗa, Allah ɗayan uku ne. Mu kuma Ahlus Sunna ya kamata mu tsaya mu ƙara nazari ko mu ci gaba da bincike da yawan bibiyar me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Idan wannan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya abu ne wanda yake da alaka da addini da aƙidar mu da sauran al'amura makamantan wannan. To saboda haka rigiman addini ta taso a nan kuma a nan za ta ƙare. Tun daga kan kadiyar bayyanan Annabi Isa, Mahadi da sauransu. Mun san wannan, muna kuma karanta a littafin, kuma yana ɓangare na aƙidar mu. So muna roƙa Allah subhanahu wataala ya sa idan mu ya buɗe, mu dinga yawan bincike, mu kuma dinga yawan bibiyar me ke faruwa, ba don kuma sai dan in mata mas'ala ta taso wani ya yi jawabi ka daina cewa ƙarya ne. Sannan mafi yawancin Kiristoci dama ba binciken suke yi ba, kawai abin da ya bayyana ne yanzu aka yi posting ko sai su hausi ta zagi ko kuma wani abu makamancin wannan. Mu musulunci an sama gidan bincike ne. Dama Yahudawa ba su ba jahilai ba ne, sun fi kowa bincike. Wa'inda dama aka siffanta da jahilci Kiristoci ne, ba sa bincike sai karyata abin da kuma ba su da ilimi a kai. To wannan ita ce saƙon nawa. Allah ta'ala ya samu gane, Allah ya samu wanye lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yan uwa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.